Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Har ila yau dai a Jamhuriyar Nijar taron makomar ƙasa ke ci gaba da yamutsa hazo, yayin da al'ummar Jamhuriyar Nijar ke ta dako tare da sauraron sakamakon wannan taro, ko me za a fitar, ko ya abin zai kasance. Al'umma da dama dai fatan alkhairi suke ta yi akan wannan taro, domin wannan taro ya zamo alkhairi ga al'ummar Jamhuriyar Nijar, ya zamo kuma an fidda sakamakon da zai fitar da Jamhuriyar Nijar daga hali irin na da da kuma hali irin na 'yan babakere, 'yan demokuraɗiyya kenan. Wanda a yanzu dai daga zauren taron na Mahatma Gandhi muke ɗauke da wasu rahotanni tare da labarai akan al'amuran da suke kaiwa suke komowa, wanda muke ɗauke da sautukan murya na wakilan al'ummar Jamhuriyar Nijar wanda suka samu daman halartar wannan taro. Shin ko me 'yan ƙasar ke cewa tare da wakilan al'ummar Jamhuriyar Nijar a zauren wannan taro? Za ku ji mu ɗauke da rahotannin tare da batun asusun kula da al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da hukumar kula da ƙaura ta jama'a suka shirya wa 'yan gudun hijira wani gagarumin taron baje koli a jihar Diffa da ke Jamhuriyar Nijar. Za ku ji mu ɗauke da makasudin shi ma wannan taro da ake gudanarwa a jihar Diffa da ke Jamhuriyar Nijar ɗin. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar takaitaccen rahotannin da muka tsakuro muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Taken ƙasar Nijar kenan wanda aka buɗe wannan babban taro na ƙasa da shi, taron da ya samu halartar wakilai maza da mata kusan 700 daga yankunan ƙasar ta Nijar guda takwas da ma ƙasashen ƙetare. Da yake jawabi a bikin buɗe taron, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya gargaɗi mahalarta taron yana mai cewa.
À la différence de ce que les Nigériens ont connu par
Ya ce saɓanin irin waɗannan taruka da aka yi a baya, taron na wannan karo ba zai zama wata dama ba ta baiwa wani mutum damar gina kansa ko gyara siyasarsa, ko ɗaukar fansa, ko yin zarge-zarge marasa hujja, ko neman sharewa kai hanyar samun mulki a nan gaba. Taro ne na yin muhawara mai inganci da za ta haɗa kan 'yan ƙasa wuri ɗaya domin cimma burin da muka sa a gaba na haɗa kan ƙasa da sasanta 'ya'yanta da shirya adalci da tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya da kuma kyautata rayuwar al'umma da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar mu.
Socio-économique.
Sarakunan gargajiya na a sahun gaban wannan haɗuwa ta babban taro na ƙasa, kuma Sarkin Maraɗi Mai Martaba Ahmed Ali Zaki ya bayyana fatansa ga mahalarta taron yana mai cewa.
Duk wanda ya zo wannan taro, wanda yake cikin taro, ya kamata ya san me ya zo nema, saboda ayyuka ne wanda za su tahiya da ƙasanmu shekara da shekaru. Kenan kowa ya san amana ce ta ƙasa, ta talakawa aka aza mashi, kuma kowa ya yi abu tsakani da Allah.
Shi ko Mai Martaba Mamudu Haruna Jingare, Sarkin Sindar kuma shugaban kwamitin zaman wannan taro na ƙasa, kiraye ga 'yan ƙasa da su taya shi da addu'a a cikin wannan aiki nasa.
Akwai wahala, amma sai mu tambaya duka al'umma Niger su yi muna addu'a, saboda wannan assise namu ne. Muna so mu gani gobe Niger dinmu wani hanya mai kyau da muna so mu sa Niger ciki.
Su ma dai sauran wakilan yankuna daban-daban da suke halartar wannan taro sun bayyana fatansu a kai, suna masu cewa.
Mata su kwantar da hankalinsu, sun turo mu ne, amana ne, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon cika wannan amana dangance da abubuwan da shawarin da za mu ba da na rage musu wahala da mu da yaranmu, a samu ilimi, a samu lahiya, a samu ci gaba, matasa su samu aiki.
Lalle Nijar an yi kuskure da yawa, an yi kama karya, an yi babakere da dukiyar jama'a da yawa. Amma wannan zama bai kamata ba ta zama muna kawa kotu inda za a ma wani ko wani cin mutunci, ko za a ma wata kabila, ko za a ma wasu.
Nake gani shugaban ƙasa abin da ya kira yaya za a yi ƙalubale na tsaro, ƙalubale na tattalin arziki, ƙalubale na zamantakewa tsakaninmu da makwabtanmu, ku diba su a cikin natsuwa, ba a cikin son rai ba.
Za a dai share kwanaki 5 ana gudanar da wannan taro, wanda daga ƙarshe zai fitar da kundin shawarwari wanda kuma za a miƙa shi ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani.
To har yanzu dai muna Jamhuriyar Nijar din, inda asusun kula da al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da hukumar kula da ƙaura ta jama'a suka shirya wa 'yan gudun hijira wani taron baje koli a Difa na Jamhuriyar Nijar. Makasudin taron dai shine ba su dama su tallata hajarsu ga sauran jama'a bayan komawa garuruwansu da kuma fara sana'o'i. Daga Difa ga rahoton Musa Mani Turaki.
Asusun Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da al'umma na UNFPA da takwaran shi mai kula da masu ƙaura cewa da IOM su ne suka yi dalilin wannan bikin baje koli zuwa ga mutanen ƙananan hukumomin Bosso, Kablewa da Gaskeru da suka koma gariruwansu, suka kuma shiga sana'a dubi da sannan a hankali zaman lahiya na inganta. Muhammadu Attahiru Mai Duka, magatakardar ma'aikatar gwamnan jihar Difa.
Duk da aka ce Difa akwai matsalar tsaro, akwai matsalar menene da menene, kun ga duk wannan bai da mutane da hankali, suna ayyukansu don su samu abin da sun ka ci kuma su ci da iyalinsu. Kenan shine babban farin ciki gare mu da ya zamanto 'yan Difa sun gane menene matsalarsu, menene kuma mahutarsu, shine aiki.
Domin samun sukunin baje kolin, waɗannan asusu sun damƙawa wasu ƙungiyoyi da ke gudanar da ayyukansu a cikin gida alhakin tsara shi. Misali, a ƙaramar hukumar Gaskeru, Idever ta tallafa wa mutum 525 da suka fito daga gungun ƙungiyoyi 21 a fannonin ci gaba daban-daban na rayuwa. Bula Madawai, ma'aikaci a ƙungiyar ta Idever.
Fannin noma, fannin kiwo, fannin kasuwanci. Kuma alhamdulillah yau gashi na mun gani don kuɗin abin da aka samu din an kawo, an nuna ma jama'a, an nuna ma magubata, kuma an nuna ma dai su masu hannu da shuni wanda suka kama muna muka duka da suna na zaci. Kai mun gani fiye da ma abin da muka tsammani, wanda suka kuma duka wannan sun koma aikin su na da na gargajiya da aka sani. Ba mu fargaba cewa zuwa 'yan shekaru in rai da lahiya don jihar mu tana iya koma yadda muka santa da har hiyema.
An yi wannan biki a harabar ma'aikatar buɗe ido ta jiha, inda maza da mata suka baje hajarsu.
Sunana Bera Melaji Adam daga Bosso nike. Wannan bikin abin da muka kawo ɗanyen kihi manya, mun kawo soyayyen kihi, mun kawo barkono, mun kawo wake, mun kawo zuma, mun kawo kuletam, mun kawo umra. 'Yan Difa da 'yan karkara ko wanda suke Niamey su ji maganar mu. Mu kihi mu wannan da muka kawo da wani zuma mu na gargajiya ne, mai kyau ne muka kawo, ba haɗi ba komi. Mutum in ya tai da kayan mu wannan, gobe ma zai kiraye mu ya ce mu aika.
Elisha Difa Kura, na kawo turaren wuta, na kawo umar, na kawo kuma kayan ɓoso. Alhamdulillah. Mun zo mun samu bakin rabon mu.
Musa Manu Turaki daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Masu sauraro, sai ku ci gaba da arakawa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV domin ci gaba da tsakuro muku dukkan al'amuran da suke kaiwa suke komowa a cikin wannan gagarumin taro na ƙasa, wanda taro ne dai na makomar Jamhuriyar Nijar, wanda dukkan al'ummar Jamhuriyar Nijar masu kishi da kuma son ci gaban Jamhuriyar Nijar za su so su ji abin da yake kaiwa yake komowa na alkhairi. Haka dai al'umma suke fata, domin wannan taro ne wanda zai fitar da sakamako a har hada, sannan kuma a miƙa wa gwamnatin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani. Shin mene makomar? Shin ya abin zai kasance? Shin ya tsarin yake? Shin a yanzu haka za a dawo da mulkin demokuraɗiyya ne, ko kuma za a ƙara bawa gwamnatin CNSP wa'adi mai tsayi domin su ci gaba da riƙe wannan kambu, domin daga baya a zo a yi zaɓe? Za dai ku tara ku raka ku jira domin jin sakamakon da zai fito bayan wannan taro. Masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Muna fatan alkhairi ga kowa da kowa, tare da fatan Ilahu Jalla mai duka
Ya datar da mu, ya kuma yi mana gamdakatar nan gidan duniya da kuma gidan lahira baki ɗaya. Masu sauraro, wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.